أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتهية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Talbis Iblis, wanda wannan shine darasi na 16 insha Allah ta'ala. A satin da ya gabata mun yi bayani ne dangane da abin da ya shafi sallah, yadda mutane suke ihimalin sallah. So yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan bayani na abin da ya shafi alola da sauransu. Malam a wancan satin ya yi bayani ne dangane da abin da ya shafi yadda mutane suke barin tahiyya, mutum sai ya wayi gari sakamakon watsar da tahiyansa kuma sallansa ta lalace. So wannan karan, wannan satin insha Allah ta'ala za mu ci gaba da bayani kan batu da malam ya ɗaura akan wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah kuma ya amfanar da mu cikin abubuwan da muke karantawa. Na'am. Na'am. Eh, Allah ya amfanar da mu cikin abubuwan da muke karantarwa. Insha Allah ta'ala wannan sati ɗin za mu, na'am. Eh, za mu ɗaura kan bayani na abin da ya shafi matsayi na alola da sauransu. Wancan karan, wancan satin ya yi bayani dangane da abin da ya shafi sallah. Mun yi bayani akan tashahhudi da yanda ba a buƙatar mutum ya riga yi limaminsa. Wannan bayani ya riga ya gabata insha Allahu. So yau in Allah ya da za mu ji fahimta ne dangane da abin da ya shafi sallah ɗin, yaya bayanin yake. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kafin na akwai tambaya kaman guda biyu zuwa uku wanda wani bawan Allah ya tura. Wannan ɗayan tambayan kuma wata mata ce ta yi. Tambaya na farko yana bayani ne akan abin da ya shafi hukuncin sanya zobe a wannan babban yatsa a shari'ar musulunci. Saboda wai ya ji ana cewa wasu suna cewa haramun ne. So dangane da abin da ya shafi hukuncin sanya zobe a wannan yatsa ta sabbaba, lalle akwai lassi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito shi, da yake yin bayani akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a sanya zobe a wannan yatsun. Ya bayani akan cewa idan mutum yana bukatan ya sanya zobe, akan sanya zobe ne a wayannan yatsu guda uku. Kenan ko dai ka saka a karama, ko ka sa a ta tsakiya, ko a ta kusa da tsakiya. Amma ba a sanya zobe a wannan yatsa, babban yatsa, duk da cewa wasu malamai kamar Lajnatud Da'ima sun ba da fatawa kan cewa nahayi ne wanda manzon Allah ya yi akan nahayu tanzih. Nahayi ne wanda yake nahayu tanzih, nahayi ne na abin da ya shafi wato ainihin tsarkakewa, amma ba yana gwada cewa in ka yi ka aikata wani babban laifi ba ne da sauransu ba. To amma dai duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana abu, ko da nahayu tanzih ne ko nahayi ne wanda yake mai ƙarfi, to abin da ya kamata shine ka nisanta. Don haka abin da ya cancanta shine idan za ka sa zobe, to mutum ya sa zobe a wayannan yatsu guda uku, ba a sanya zobe a wayannan babban yatsa din. To kuma kaga al'amari wanda yake na zamani wanda muka samu shine da yawa daga cikin Yahudawa da waɗanda suke yin harka irin na tsafe-tsafe, za ka samu sun fi mu'amala da sanya zobe din a wannan yatsan. Da haka babu laifi idan kana so ka sa zobe, ka sa zobe a wayannan yatsu guda uku, amma A shari'ar musulunci, musulunci ya hana ka ka sanya zobe a wannan babban yatsa din. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai batu akan abin da ya shafi wani yana ɗauka mu zuwa ga batu na abin da ya shafi aski na Bobby Brown ko na Banatole. Shi ma haramun ne a shari'ar musulunci. Akwai hadisi ingantacce da manzo Allah ya bayani akan naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil qaza'i. Manzo Allah ya hana mutum yayi aski irin na Bobby Brown ko na Bonatole. Mutum yayi rawun coat ya aske nan, ya aske tsakiya ya bar gefe da gefe, ko ya tattare gefe da gefe ya bar tsakiya yana nan, ko ya share nan gefen ya bar tsakiya akwai gashi, ko yi Bobby Brown da kalin shaidan wanda ake cewa da kalin shaidan. Wannan duk manzon Allah ya hana shi. Ka aske gefe ka bar gefe, manzon Allah ya hana. To amma abin da ya shafi aski wannan, kana iya yin askin ka, babu laifi ka yi saisaye. Sannan shi ma kuma ka yi malu tandal kayin na sheƙi yadda ka san bayan ƙwarya. Wannan shi ma kuma wani abu ne wanda yake na daban. Abin da ake buƙata shine ka yi saisaye. Ina fata an gane wannan kenan. Zan saboda haka askin Banatole da Bobby Brown da Rawun Coat gaba ɗayan su shari'a ya hana su, duk haramun ne a shari'ar musulunci. Ina fata an gane. Shi magana kan kitso, lalle na taɓa yin bayani akan matsayin kitso a shari'ar musulunci ba haramun ba ne. To amma akan yi dubi zuwa ga urfiyan mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi yakan ba da kayin sa a kitsa masa. Ina fata an gane. Haka yin kitso ba haramun ba ne, amma akan yi dubi zuwa ga urfiyan mutane. Mu yanzu idan aka kalli kitso a kanka, ka gani ka ebo da zafi, ko ba gaskiya ba? To saboda haka ka gani wal urfu ma'murun bihi idza warad hukumun min ash-shar'i sharifi lam yuhat. Abin da ya shafi shari'ar musulunci yana dubi zuwa ga urfiya da taqalid na mutane. To saboda haka abin da ya shafi yin kitso a abin a bi'a da environment ɗin da yin kitson bayi da matsala, kaman kana Italiya ko kana Europe ko kana France kenan, ko kana America ko kana Germany da sauransu, wayannan dukkanin su zaka yi zama ka yi kitson ka a can, baka da matsala. Amma yanzu mu a nan ƙasar Hausa, kana Bauchi, kana Kano, kana Zamfara, kana Gombe, sai ka fito kanka a kitse, kaga ka jawo aiki malam. Limamin Juma'a ya zo kansa da kitso, kana sa iya samu a ƙasar Hausa da ba za su bi shi sallah ba, ko ba haka ba? Saboda wannan ya saba wa al'adarmu. Kamar yadda na yi bayani a wancan lokacin, sa siket a wajen mu, ka gani mu ba ma sa siket. Yanzu aka ga limami ya fito da siket, ai ina ga sai dai a ce ku nemi mene, ku nemi mai ruqiya, ko ba haka ba? Yawa. To amma idan ka je ka ƙasashen Inyamurai da wasu Yarbawa, za ka ga suna sa siket abin su. Igala suna sa siket. Babban limami ne na Igala, ka gan shi da siket ɗinsa ya taho, ya zo ya ja sallah. Kuma a nan jihar Bauchi da Kano ka sa siket ka hau mimbari malam, in kai wasa duk satin gaba ɗaya gaba ɗaya abin da ya shafi hirar majalisa akan ka a garin zai kare. Yawa. To saboda haka kaga ana dubi zuwa ga urfiyan mutane ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To saboda haka hukuncin sanya zobe a yatsu wa'annan, wannan babu laifi akai, amma a babban yatsa shari'a ta hana, sawa'un namiji ne ko ta mace, wannan malamai sun yi bayani akan haka. Sannan kuma abin da ya shafi askin Bobby Brown, wannan haramun ne. Kitso babu laifi a kansa, amma za mu yi dubi zuwa ga takali da urfiya na al'umma na inda suke rayuwa. Allah ya samu dace. Sai mai tambaya a na biyu yana magana ne akan abin da ya shafi wato ainihin irin masu tafiya ƙasar Saudiya. Masu tafiya ƙasar Saudiya, mutum ne zai zo ya ɗauke ka akan zai kai ka Saudiya aiki, akan wani yarjejeniya wanda kuka yi, da kai ka akan naira miliyan 1. Idan kuma ka je ka yi aiki ɗin wannan miliyan 1 za ka yi aiki na tsawon wata 6 ko wata 7. Kana aiki tare da shi kafin tukunna ka gama biyansa kuɗinsa. Me matsayin wannan kuɗin da mutane suke ci? Shine tambayansa a shari'ar musulunci. To, a shari'ar musulunci dangane da abin da ya shafi wannan da matsaya da malamai suka yi a kai shine, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa: wala takulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyin da ke tsakaninku da abin da ya shafi bai kamata ba. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya halatta kasuwanci, wa halallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah ya halatta kasuwanci amma ya haramta mene? Cin riba. Don haka idan yanzu ya kasance kasuwanci ne wanda kuka kukkulla a tsakaninku, tunda shari'a ba ta hana abu sai idan ta tabbatar da barna a cikinsa.
Shi yasa musulunci ya tabbatar da a cikin qawaidul fiqhiyya, addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Duk lokacin da za a haramta abu, dole sai an yi dubi zuwa ga masalih ɗinsa da kuma mafsadansa. Ina fata an gane. To saboda haka yayin da na yi yarjejeniya da kai, zan ɗauke ka, kana so ka je ƙasar Saudiya za ka yi aiki. To amma kuma baka da kuɗin da za ka yi guziri, baka da kuɗin biza, baka da kuɗin jirgi da za ka biya domin ka je. Ni zan yi sanadin da zan ɗauko ka daga can, sai ka amince. Abin da zan kashe maka naira 800,000 zan kashe in kai ka ƙasar Saudiya, ko naira miliyan 1 in kai ka ƙasar Saudiya. To amma kasancewa ni ina wannan sana'an ne domin riba, kuma ni kai ka san haka, sai muka yi yarjejeniya da kai. Zan ɗauke ka in kai ka tun da kai baka da abin nan, amma idan na kai ka zan sa maka riba wanda zan ɗaura a kai, kai ka amince ni na amince. Wannan riba ɗin dan saka naira 300,000, ko zan sa naira 400,000, ko zan sa naira 500,000, kuma ka amince. Amma zan biya ka idan na tafi ƙasar Saudiya na je na yi aiki na tsawon wata 6, zan dinga turo ma kuɗinka a nan naira 100,000 ɗari har in gama biya, kuma muka amince a haka. Ko naira in na samu aikin da ya kai ma naira 200,000 a wata, to duk wata na dinga tura maka naira 100,000, ni ina saving ɗin naira 100,000. Ko na dinga tura maka naira 80,000, dan dinga saving ɗin naira 20,000 idan aikin 100,000 na samu, har in gama biyan ka kuɗinka. Da zarar na gama biyan ka kuɗinka, to wannan kuma shikenan, ni kuma zan dinga yin aikin da na dinga ajiyewa. Kuka yi yarjejeniya a haka kuma ya amince, to wannan babu laifi a kai matuƙar kun amince a tsakaninku. Ina fata an gane. Amma shari'a ta cewa idan mace ce za ta tafi, ya kasance mace za ta tafi da aurenta, saboda baya halatta mace ta yi tafiya ba tare da muharraminta ba. Ina fata an gane wannan kenan. To saboda haka wannan kasuwanci din ana iya yin sa, amma ya kasance da yardanka. Kar ya zama akwai wani abu wanda yake majhuli a ciki wanda ba a san shi ba. Masalan na ɗauko ka naira miliyan 1 na ɗauko ka, ka amince ko baka amince ba, amma na ɗaura maka naira miliyan 1 riba a kaina. Wannan kuma musulunci bai yarda da shi ba. Wannan akwai tashakkuk a ciki, matsantawa da tsanantawa, wanda shari'ar musulunci ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allahumma man waliya min amri ummati fashukka alaihim fashquq alaihi. Ya Allah, duk wanda ka wakilta masa lamarin al'umma na sai ya je ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka babu laifi akan haka, amma ya kasance akwai yarda, akwai amincewa cikin abin da ni na ɗauko ka akai, kuma kai ma ka amince, shikenan wannan babu laifi akai. Ina ba ta an fahimta. Wannan bayani ina ganin ko da fatawa mu'asira abin da suka ba da bayani akai kenan, kuma fahimtar su kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya daura mu akan daidai. Wannan shine yan tambayoyi da wayannan bayan Allah suka yi. Ina fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai, Allah kuma madaukakin sarki ya sa sun fahimta gaba ɗaya. Da haka wayanda suke tafiya ƙasar Saudiya domin yin kasuwanci ko kuma su ɗauko wasu su kai su can, to ya kamata ya zamo akwai tausayawa, akwai tausasawa a tsakani. Zai kasance ƙwarai da gaske na ɗauko ka da niyyar in taimake ka, ba wai na ɗauko ka don in nakasa ka ba. Da ɗauko kan ɗaura maka naira 100,000 ko 200,000 ko 300,000 ka amince, wannan babu laifi a kai. In baka amince ba shikenan sai in canja, ko kuma mu yi yarjejeniya da kai naira miliyan 1, naira miliyan 1 ta yi yawa, ni ba zan iya ba. Amma ba zai yi ka je ka dan ka taimake ni na zo ƙasar Saudiya, aikin da zan yi na shekara 2 kuma duka gaba ɗaya aiki ne wanda zan yi wa kai nake neman kuɗin ba. Wannan akwai rashin tausayawa da rashin imani a cikinsa. Abin da ya kamata shine ku ji kan junanku. Shi yasa idan ba haka ba za ka je ka tara kuɗin kuma ka wayi gari mene Allah madaukakin sarki ya zo ya jarabce ka akai. Ka ɗauko mutum akan naira miliyan 1, ka bi ka ɗaura masa riban naira miliyan 1, kai kana zaune kawai yana nema maka kuɗi. An kai wani mataki wanda kana iya samun wasu suna can suna zaune a ƙasar Saudiya su yanzu haka. In ka ce da ka je sai su ce to ga naira miliyan 1 da su biya maka ka tafi, amma in ka je da ka ba su riban naira miliyan 1. Wannan akwai rashin imani a cikin wannan, ko da ko ya halatta. Mutum zai je ya shafe shekara 2, shekara 1 yana yin aiki, duk wa kai yake yin aikin yake miƙa kuɗin. Ka ji tsoron Allah. Kai da ka zo ƙasar Saudiyan a lokacin kai haka aka maka a farkon yanayi? To ko da haka aka maka ya kamata ka ji tsoron Allah, ya kamata ki ji tsoron Allah, ki kuma wanke zuciyarki, ki san zaki tsaya gaban Allah madaukakin sarki wata rana. Mu tausaya wa junanmu. Mu tausaya wa junanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna Allah rafiqun yuhibbur rifq. Allah madaukakin sarki mai sauƙi ne da tausasawa, yana son sauƙi da tausasawa cikin dukkanin al'amura.
Yace ar-rifqu la yakunu fi shay'in illa zana wala yanzi'u fi shay'in illa shana. Shi sassauci da sauƙi baya samuwa a cikin abu face sai Allah madaukakin sarki ya sanya albarka wa abu. Sannan tsanani da matsatsi Allah idan ka jefa a cikin abu to sai Allah ya daga albarkan abun gaba ɗaya. Shi yasa zaka zo ka kawo mutum 10 ƙasar Saudiya, ka karɓi naira miliyan 10 a kansu, kowa ka ci riban naira miliyan 1 a kansa, daga baya ka zo ka bincika ina kuɗin yayi ka rasa. Ya hada da naka na halal kai wanda kai aikin gaba ɗaya ya dulmuya gaba ɗaya. Saboda haka ya ƴan uwa, lalle ƴan uwa da suke tafiya da suke aiki a ƙasashen Saudiya suke ƙoƙarin shigo da waɗanda ba su zo ba, ya kamata kai amfani da damanka lokacin da mutum ya ce ka taimake shi ya zo ƙasar Saudiya ya samu aikin yi, ba a hana ka sa riban da ka ga ka iya ba ƙarƙashin yarjejeniyar da ka da ku yi, amma matsatsi ka matsa masa ka takura shi ya zo ya aikin shekara guda gaba ɗaya wa kai yake neman kuɗi. Wannan kuma fa gaskiya abu ne wanda bai kamata ba, kuma bai dace ba, kuma bai dace da tunani mai kyau ba. Wannan bai dace da tunani mai kyau ba. Allah madaukakin sarki ya wayar da Allah madaukakin sarki ya fahimtar da al'ummar mu, Allah ya daura mu akan daidai. To da haka shi yasa yana da kyau gaskiya mu sanya tausayi da tausasawa a tsakaninmu, mu kuma san cewa za mu tsaya gaban Ubangijinmu. Kar ka yi amfani da matsatsin da mutum yake ciki ka cuce shi, kar ka yi amfani da abin da ya shafi lamari na rayuwa da ya samu kansa a ciki kai kuma ka cutar da shi. Ka san lalle Allah madaukakin sarki zai tambaye ka akan haka, kuma za ka yi bayani akan wannan. Allah ya ganar da mu gaskiya, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine, sai mu koma cikin littafinmu. A wancan satin mun karanta babi da ke magana akan bayani kai akan maganar sallah. Za mu ci gaba insha Allah ta'ala. Malam yake cewa a shafi na 382, ya ce wa rubbama ahmala gaslu ba'dil udwi. Kana iya samun mutum ka same shi yana wasa wajen wanke gaɓoɓi na alola. Kal akibi ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya, sai kaga a'a yana alolan yana taɗi yana surutu a gefe. Ace wannan yana cikin cakuɗe ɗaya da shaidan yake sa wa mutane a wannan lokacin. Sai ce wa rubama kana fi yadihi khatim, ya ce yana iya yiwa ya kasance ka samu a hannunsa akwai zobe. Idan ya tashi alola ba zai juya zoben ba dan ruwa ya taɓa nan wannan jan. Yace sai kaga ya bar zoben a haka mandak, hannunsa baya ruwa baya taba inda zoben yake. Kaga idan ruwan bai taba inda zoben yake ba, fahimta malam shine an samu me lam'a. An gane? Da haka lokacin da ka zo kana alula a hannunka akwai zobe, ka juya zoben, ka juya ka tabbatar wajen yawon ku. An gane? Wannan kenan. Yace kar hasaral usbu'i, wannan zobe din inda ya toshe ya toshe kan yatsan, fala yudiruhu, ba zai juya shi ba waqtal wudu'i alwayin alwala, wala yasilul ma, ruwa baya isa wajen, ila ma tahtahu, zuwa ga kasan wannan, fala yasuhu wudu'uhu, san wannan sai ya sa alolansa ba zai inganta ba, sai je yi sallah a haka. Sai ba gari yayi sallah amma a hannunsa akwai me? Akwai lam'a. Sai a waye gari duk sallolin da yake ko da yaushe akwai lam'a a jikinsa. Kaga aiki ya samu? Aiki ya samu kenan. Da haka malam yana mana gyara ne a nan akan cewa yana daga cikin talbisi da Iblis ya sa wa mutane shine rashin tsayawa su yi alola yadda ya kamata. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai ya ce wa amma bai'uhum wa shira'uhum, amma idan ka koma ɓangaren kasuwancin su da cinikayyan su na siye da sayarwa, ya ce fa aksaru uqudihim fasida, da yawa daga cikin kulleleniya kulla kasuwancin da muke a tsakaninmu, malam ya ce da dama lalatacciya ce da ka samu, saboda shedan ya riga ya daura su akan wahayin banza. Wala yata'arrafuna hukumar shar'i fiha, ba sa iya tantance hukunci na shari'a akan haka. Wala yakhfa ala ahadihim, ya ce baya buya wa ɗayansu ay yuqallida faqihan fi rukhsatihi, sai ya nemi inda wani mai malamin fiqihu ya ba da rukusa akan hidiman kasuwanci, ba zai tafi fatawa direct ba, sai ya nemi mai sauƙi. In dai akan kasuwansa ne, to kullum fatawa mai sauƙi yake nema. Malai ce wannan ba daidai ba ne. Istiqlalan minhum, domin ya keɓanci wannan malamin shi shi kadai, liddukhuli tahta hukumin shari'a, liddukhul tahta hukumin shari'a, domin ya samu dama ya shiga ƙarƙashin hukunci na shari'a mai sauƙi. Ba zai duba abin da ya dace ba, ina yake dubawa kullum? A ina sauƙi yake? Kullum batunsa akan maganar sauƙi ne.
Yake cewa shine wa qalla ayyabi'u shay'an illa wa fihi gishun. Zai yi matuƙar wahala ka samu sun sayar da wani abu face sai wannan abun ka tarar da gishu a kansa. Za ka samu da gishu. Wa yughtihi aibun, kuma za su lulluɓe aibin da ke kansa. Aibin da ke kansa za su lulluɓe shi. Za ka samu sai sun lulluɓe aibin da yake kai. Sai ce waljala, sannan kuma bayan haka idan akwai wani abu wanda yake ɓoye ba fayyace ba, to ba za su buɗe ba shi ba. Yugatti uyuba zahab, zaka ga suna abin da ya shafi ɓoye abin da ya shafi wato ainihin aibin da ke jikin zinari arradi wanda yake ba mai kyau ba. Hatta innal mar'ata tad'ul gazla fil anda'i, har kana iya samun mace tana iya ɓoye abin adanta, wa tandihi liyaskula waznuhu, ta ƙara masa wani abu na datti wanda zai ƙara nauyi domin ta je ta sayar. Yace wayannan abubuwan dukkanin suna cikin abubuwan da mutane ba su ɗauke su a bakin komai ba, to wahayin shedan ne. Shedan ne yake yi ma mutane wahayi domin ya batar da su akan hanyar da ya dace da hanyar Allah. Ina fata an gane wannan kenan. Na malam dan duba abin nan ya dan yi duhu, ina ga kama akwai rubutu a sama. Malam Bashir, ina rubutu a saman sa kawar da shi. Akwai ko? Yawa. Na'am.